أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Africa TV 3, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai kome, Allah wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka, wadda a yau muna rana ta 21 ga watan azumin Ramadan. Allahu Akbar. Ramadana ga ya mun shiga goman ƙarshe na wannan watan azumi. Goman ƙarshe, kwanakin da suka fi kowane kwanaki tsada a cikin watan azumin Ramadan. Kwanakin da ake so kowa ya mai da hankali, mai da hankalin gaskiya wajen dagewa wajen aikata aiki na alkhairi, aikin da Allah yake so kuma Allah yake yarda da shi. Ya ku ‘yan uwanmu masu kallonmu da sauraronmu, yaushe muka soma wannan azumin Ramadana na bana? Yaushe muka fara wannan azumin Ramadana na wannan shekara? Ga ya Ramadana har ya zo ƙarshe, saura kwanaki ƙiris watan Ramadana ya tafi, sai kuma wata rana kuma in Allah ya maido mana watan Ramadana idan muna daga cikin masu rayuwa wanda za su gansa. Ya ‘yan uwanmu, nawa ne daga cikin mutane waɗanda muka san su, wa'yansu uwayenmu ne, wa'yansu ubannanmu ne, wa'yansu ‘yan uwanmu ne na jini, wa'yansu mutane ne waɗanda mu da su muke rayuwa, da su muka soma wannan azumin na banan, amma yau ina suke? Babu su, sun bar wannan duniya. Nawa ne tare muka soma wannan azumin na Ramadanan na bana, amma yau Allah bai nuna musu ba, Allah bai gwada musu wannan rana ta yau ba. Amma kai mai sauraro na da kallona a hali yanzu, da ke mai kallona da sauraro na a hali yanzu, Allah ya yi mana wannan alkhairi, ya tsawaita mana rayuwa har ya nuna mana goman ƙarshen watan Ramadana na bana, ya zama dole akan kowane ɗaya daga cikinmu da mu mai da hankali. Ya ku jama'ar musulmi, Aisha radiyallahu anha tana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala alaihi al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda mi'zarahu wa ahya laylahu wa ayqadha ahla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk lokacin da wannan kwanakin da muke a cikinsu, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mishi wa'annan kwanakin goman ƙarshe na watan azumin Ramadan, shadda mi'zarahu, zai dagewa ya tashi tsaye tsayin daka ya yawaita aikin alkhairi, alkhairin da ya fi ma wanda ya yi a can baya. Hakan ake so da ni ma da kai ma da ke ma da dukkaninmu gaba ɗayanmu a cikin wa'annan kwanaki goman ƙarshe na watan Ramadan, mu daina surutai, mu daina wasanni, mu daina shilme, mu daina hayaniya, mu daina ragaita, mu daina duk wani barci, mu daina duk wani abun da bai da amfani, mu dage wajen aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki, domin waɗannan kwanaki kwanaki ne masu kima, masu tsada, masu falala, masu lada, masu alkhairi mai yawa. Aisha take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan kwanaki yana dagewa wajen aikin alkhairi. Wa ahya lailahu, yana raya darensa da yawaita ƙiyamun laili. Wa'annan kwanaki ba kwanaki ba ne ba na barci, jama'a musulmi. Alhamdulillah, a cikin ƙasashenmu, a cikin garuruwan da muke a cikinsu, tuni an soma ƙiyamun laili. Kuna gani da daddare tun ƙarfe 1 na dare idan mutane sun soma wannan nafila na ƙiyamun laili, ana ta ƙiyamun laili, an zo an yi sallah a masallaci, mutane suna karanta alƙur'ani, ana raya dare da ƙiyamun laili, ana addu'a, ana roƙon Allah. Mutane suna komawa zuwa ga Allah a cikin waɗannan kwanaki goman ƙarshe. Ba za a dainawa ba kuma sai an ce Ramadana ya zo ƙarshe. Menene mutane suke nema? Menene mutane suke buƙata?
Kowa yana neman gafaran Allah, kowa yana neman yardan Allah. Allah yake ya aminta da shi, Allah yake ya yarda da shi. Dan shi muke gani da dattijawanmu, da manyanmu, da yaranmu, da mazanmu, da matanmu, gaba ɗaya a cikin waɗannan kwanaki ba mai sakaci, kowa dagewa yake wajen aikin alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya tsayu a cikin wannan dararrakin na Ramadana yana mai imani, yana mai kwaɗayin ladan da ke da kwai a cikin waɗannan kwanaki, yana ƙiyamun laili, yana raya dare da nafilfilu, Allah zai yafe ma mutum dukkanin laifuffukan da ya aikata, zunubanka gaba ɗaya, da wanda ka sani da wanda ma baka sani ba, Allah zai ke bawa na yafe maka, na gafarta maka. Zunubancin gaba ɗaya wanda kika aikata da wanda kika sani da wanda baki sani ba, da wanda yake a hili da wanda yake a ɓoye gaba ɗaya, da wanda kika manta da shi da wanda ma baki manta da shi ba, Allah zai ke baiwa ta wanke, na gafarta miki, na yafe miki zunubanki. Me yafi wannan daɗi jama'a? Ai qada ahlahu wa ahya lailahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tada iyalansa kuma ya tada matayensa, su Aisha, su Hafsa, su Sauda, su Zainab, su Ummu Salama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tada su, yake musu su wance, su wance, ku tashi, ku tashi, waɗannan kwanaki ba kwanakin barci ba ne ba, ba kwanaki ba ne ba na kwana, ba kwanaki ba ne ba na hutu, a'a, kwanaki ne da ya kamata a tashi tsaye a dage wajen neman yardan Allah. Ya kai babana da kake saurare na, ma'aifina, ya kamata a ce kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan kwanakin, ka tada iyalanka, da matarka ƙaraman da matarka babba da ta tsakiya da dukkanin sun gaba ɗaya ka tada su, ka tada yaranka mazan da matan, ka ce ma kowa a tashi, a tashi a raya wannan kwanakin, a tashi a raya waɗannan darurukan masu tsada masu albarka, don sabida a samu falala da alkhairai da abubuwan da daɗin da suke a cikin waɗannan kwanaki. Ya jama'a, abun ban mamaki, a cikin waɗannan kwanaki sai ka samu waɗansu mutane, sai dai ka gansu bayin Allah mutanen ƙwarai, ana a masallatayya, ana can ana ƙiyamun laili, ana nafilfilu, ana sallah. Sai ku samu waɗansu bayin Allah su kuma ana can zamani ana hira. Wai hira za su zamna saman tebur ana ta taɗi, ana ta maganganu, a ɗauko hiran wani ɗan ƙwallo ya kwashi kuɗi kaza, a ɗauko hiran wani ɗan ƙwallo shine ya iya buga ƙwallo, a ɗauko hiran wani abu an yi haka, a zamna ana ta hiran duniya. Lokaci mai tsada a cikin waɗannan kwanaki goman ƙarshe, wai waɗansu suna zamne akan tebur, akan banki, ana nan ana hiran duniya. Ba za su tafiya ba su yi barci, kuma ba za su tafiya su yi nafila ba, kuma ba za su tafiya ba su karanta alkur'ani, kuma ba za su zamana ba su yi istighfari. A'a, ana zamna ne ana ta hira, ba za a barci ba sai yaushe, sai lokacin sahur. In suka yi sahur kuma su je su yi sallah, in sun yi sallah su koma su yi barci. Dan uwana, kana nan kana sakaci, kana nan kana wasa, kana nan kana shilme, kai da kake zama a cikin waɗannan kwanakin kana samun lokacin da zaka hira. Wa'annan kwanaki ba kwanaki ba ne ba na lokacin hira, ba kwanaki ba ne ba na lokacin taɗi, ba kwanaki ba ne ba na lokacin da ake samun mutum ya zo ya zamna yana ta hira, yana ɓata lokaci. A'a, kwanaki ne da ya kamata mutum ya koma zuwa ga Allah. Mu koma zuwa ga Allah wajen neman falalan da ke da kwai a wajen Allah a cikin wa'annan kwanakin. Mu yawaita alkhairai a cikin wa'annan kwanaki, mu yawaita ayyuka na lada, za mu ga abin mamaki. Kaga dattijo, Allah ya sanya ma rayukan waɗannan dattijawan namu albarka. Kaga tsoho ya tsoho shekara 60, shekara 50 da wani abu, shekara 30 da wani abu, shekara 70 da wani abu, shekara 80 da wani abu, kai wani tsoho ma ya kusa shekara 100, ka gan shi hakan yake ƙiƙir-ƙiƙir, ya tako haka, ya rairafo haka nan, ya shigo masallaci shi ma ya zamna ana sallan ƙiyamun laili da shi tun ƙarfe 1 na dare, ba zai komawa ba ya yi barci, yana nan a masallaci sai in an gama wannan ƙiyamun laili. Menene wannan dattijo yake nema? Neman yardan Allah yake yi. Ya san kwanakin nan da yake a cikinsu ba kwanakin wasa ne ba. Ya san darajan da falalan da ke da kwai a cikin wa'annan kwanaki da kimar wa'annan kwanakin, dan shi yasa wa'annan dattijo suke raya wa'annan kwanakin. Kaga yaro, hatta yaro ɗan ƙanƙani wanda bai kai bai kawo ba, ɗan shekara 8, shekara 10, ku gansu su ma a masallatayya su ne a sahun harko. Su ma suna sallah tun daga lokacin da aka soma wannan ƙiyamun lailin, su ma suna nan zamne, ana nan ana ta sallah da su, suna addu'a, suna roƙon Allah, suna neman Allah ya ba su ladar da ke da kai a cikin wannan watan Ramadan. Suna roƙon Allah, Allah ya sa sunansu a cikin waɗanda aka gafarta musu a cikin wannan watan azumin na bana. Wajen uwayenmu mata tsofi Kaga tsofuwa ya shekara 80, shekara 70, shekara 60 da wani abu, wata ba ta ma iya takawa, rairafowa haka nan za ta yi ta zo masallaci, ta yi ƙarfin hali hakan za ta zo wajen ƙiyamun laili, tana sallah tun daga ƙarfe 1 ba za ta koma barci ba, a'a, sai an gama wannan ƙiyamun laili. In an gama kuma a zo a yi sallan asuba kuma a yi farilla. Me suke nema? Yardan Allah suke nema. Kai kuma a daidai lokacin ne kake saman katifanka, kake saman mantala'inka, kake saman gadonka, kana can ka dunkule, kana can kana barci ƙarƙashin AC sanyi. Ga mutane can a masallatayya suna can suna neman gafaran Allah, ana nan ana yi musu sadakan lada da yawa, kai kuma kana nan kana ta sakaci, kana nan kana ta barci. Wa'annan kwanaki ba kwanaki ba ne ba na barci, kwanakin nan da muke a cikinsu, wa'annan dararrakin da muka shiga a cikinsu, dararraki ne masu tsada, masu kima, masu girma, masu falala da bai kamata ba kowane ɗaya daga cikinmu ba ya yi sakaci a cikin wa'annan dararraki. Ya ku jama'a, mutane nawa ne wa'anda suka yi fatan Allah ya gwada musu wa'annan kwanaki 10 ƙarshen watan Ramadana, amma kuma Allah bai gwada musu ba, Allah ya karɓi rayukansu? Nawa mutane nawa ne bara shekaran azumi wadda ta wuce wancan, nawa ne da mu da su muka yi azumin, muka yi kuma wannan ƙiyamun laili tare da su a kwanaki 10 ƙarshe, amma yau wannan ƙiyamun lailin da muke yi yau babu su, sun koma zuwa ga Allah. Nawa ne mu da su ne bara in an zo masallaci an yi ƙiyamun laili an gama, muke raban shayi, a sha shayi tare, in mutum ya je yana buƙatan shayi ya sha, a raba musu shayi su sha. Nawa ne uwayenmu waɗanda suke tanadin shayi daga gida, su zo da shayin a nan masallaci suna rarraba ma mutane su aje suke duk wanda yake buƙatan shayi ya sha. Nawa ne uwayenmu waɗanda suke shirya ma mutane ruwan sanyi lokacin su kawo a masallaci wajen ƙiyamun laili, a aje duk wanda yake da buƙatar ruwan sha ya sha. Yau da yawa daga cikinsu Allah ya karɓi rayukansu. Nawa ne daga cikin ubannanmu waɗanda bara su ne a sahun harko, dattijawa masu albarka waɗanda suke wannan ƙiyamun laili, amma wannan ƙiyamun laili na bana Allah bai gwada musu ba, Allah bai nuna musu ba. To kai ma baka sani ba, ko takan iya yiwuwa wannan shine ƙiyamun lailinka na ƙarshe a rayuwanka, shine kwanaki 10 ƙarshen ka na Ramadan a rayuwanka. Shekara mai zuwa baɗi takan iya yiwuwa da ni in mai muku wannan bayanin da ku masu kallo na da sararana, takan iya yiwuwa azumin baɗi ba mu daga cikin mutanen da Allah zai nuna musu kwanaki 10 ƙarshen na baɗi. Kenan wannan wata dama ce gare mu, in Allah ya ba mu alkhairi, alkhairin ya kamata mu mai da hankali, kada mu yi wasa, kada mu yi wata wata, kada mu yi sakaci, kada mu yi shirme. Amma abun al'ajabi, abun mamaki, da yawa yau suna wasa. Ya ku ƴan uwanmu uwaye mata, mun sani daga cikinku kuna da ƙoƙari, kuna da niyya a cikin waɗannan kwanakin, kuna son ku yi ƙiyamun laili. Amma takan iya yiwuwa daga cikinku akwai wata Allah ya jarrabe ta, al'ada ta zo mata, jinin al'ada ya zo mata, jinin haila ko kuma jinin aihuwa ya zo mata. Kuma an san mace in tana jinin al'ada, jinin haila, to ba za ta yin sallah ba. Kuma in tana jinin haila, jinin aihuwa, haka ba za ta yin sallah ba, sai idan jinin ya ɗauke, ta yi tsalki, ta yi wanka, sa'an nan ne za ta yin sallah. To wadda jinin haila ya zo mata a cikin waɗannan kwanaki 10 ƙarshen Ramadan, to ba a hana ki ba, tunda an hana miki sallah, ba a hana miki ba ki zamna kina wani astaghfirullah astaghfirullah. Kaci wasa, kaci ke to tunda ni ba ni zuwa masallaci sallah, haila nake, jini nake yi, to kenan ba ni yin komai, kawai bari in je in yi tabarki na. A'a, hajiya mamata, ma'aifiyata mai albarka, kin ji abin da zaki yi shine ki zamana kina astaghfirullah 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 astaghfirullah, kina subhanallah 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 subhanallah, kina alhamdulillah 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 a cikin wa'annan kwanakin 10. Ki zamana ki karanta alqur'ani gwargwadon surorin da kika iya ki karanta. Ba a hana miki ba karatun alqur'ani ko da kina a cikin jinin al'ada, ba a hana miki ba karatun alqur'ani. Ki karanta surorin da kika iya, ki karanta surorin alqur'ani a cikin wa'annan kwanaki. Kada ki je ki yi sakaci lada ta wuce ki. Wa'ansu hajiyoyi masu albarka suna nan suna ta aikin lada, ke kuma kina can kawai kin yi saranda, to tunda al'ada ya zo mini, tunda jini ya zo mini, to shikenan kenan ni yanzu ni kawai kina ta damuwa da bakin ciki cewa ai kin yi rashin lada, kin yi hasarar lada. A'a, baki hasarar lada ba. Allah ya san niyyanki, Allah ya san niyyar da kika ɗauka.
Inda ake kina a cikin tsalki, ba kya nan ga ganin jinin al'ada, da yanzu ke ma kina a masallaci, kina can kina ƙiyamun laili. To amma al'ada ya zo miki kuma uzuri ne. Uzuri in ya zo ma mutum, ana ma mutum sauƙi. Uzuri in ya zo ma mutum ba da son mutum ba ne ba. Kenan Allah ya san niyyanki, Allah zai baki ladan niyyan da kika kudurta a ranki, duk da ma baki wannan sallan ba a masallaci domin jinin al'ada ya zo miki. Amma ba a hana ki ba, muka ce ki shirya, ki ta astaghfirullah, astaghfirullah, ki ta wani subhanallah, ki ta alhamdulillah, ki ta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ki zamna ki addu'a, kina roƙon Allah bukatotinki wanda kike so. Inda hali, tunda Allah ya ka miki wannan uzurin, sai ki shirya wani shayi wanda za a kai wa a masallaci, ki ba yara, kike dan Allah su je su kai masallaci a ba masu sallan qiyamul laili, ko a shirya wani dan dabino wanda ake ba masu sallah a masallacin, saboda in mutum ya ji yana gajiya ya samu dan shayi ya sha, ya dan samu dan ƙarfi ƙarfi. Hakan kai ma ma'aifina, babana, kai da Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, ba ka iya tsayuwa a masallaci ka yi ƙiyamun laili. In ba ka iya sallah daga tsaye, babana, ka samu kujera ka zamna ka yi sallah a samanta. Ka zamna akan kujera. In ba ka iya sallah akan kujera, ka zamna sallah daga zamne ƙiyamun lailin. Su masu ƙarfi suna sallan ƙiyamun laili daga tsaye, kai kuma kana sallan ƙiyamun laili daga zamne saman tabarma. Kenan kana zamne a cikin masallacin kana sallah. Kuma ka shirya ma mutanen da suke sallah a masallatayya wani ɗan shayi ka ba da, dan duk wanda ya sha wannan shayin kai ma ka samu ladanka, tunda kwanaki ne da ake so a yawaita aikin lada, aikin alkhairi. Muna kwadaitar da dukkan al'umma cikin wa'annan kwanaki, dan Allah mu dage wajen alkhairi, dan Allah kada mu yi sakaci, dan Allah kada mu yi wasa. Yau ne muke rana ta 21 Ramadana, sauran kwanaki kaɗan ƙiris Ramadana ya ƙare. Allah ya karɓa mana mu da ku duka, Allah ya datar da mu. Muna ga lokaci ya kai, a nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai da mu da ku dukan, Allah ya ba mu ladan. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahe mana. Allah ya mana rayuwar mu, Allah ya ma rayuwar mu albarka. Allah ya ma wannan gidan talabijin in namu na Africa TV albarka. Ku da kuka saurara mana, Allah ya muku albarka da ku da iyalanku gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.